Ya ku musulmai, ruwa ya kai ga makoshi, makirci ya kai iyaka, zalunci shi ma ya kai ga ƙarshe, ya kai ƙololuwa. Sai dai Allah ya ce zalunci baya dawwama, komin tsawonsa zai sauko. Da sannu zan rusa waɗannan al'amura duka. Zamani ma'abocin sarrafa al'amura ne, yana sarrafa rayuwa, wata rana kai ne, wata rana ba kai ba, haka yake jujjuyawa. Allah ya ce da sannu azzalumai za su san ƙarshen al'amari da yaudarar kansu da suke yi. Ina waɗanda suka yi zalunci kafin waɗannan ba tare da haƙƙi ba, suka ji daɗi da dukiyar 'yan ƙasa, suka wadata kansu da arzikin ƙasa daga cikin al'ummin da suka gabata, yau ina suke? Ina Fir'auna yake? Ya yi mulki, ya kame dukiyar mutane, ya azabtar da Bani Isra'ila yadda ya ga dama. Ina su Namarus? Ina su Ƙaru? Ina dukkan waɗanda suka yi jabbaranci a bayan ƙasa? Yau sai dai Alƙur'ani ya ba da labarinsu. Kuma ɗin ku shafa ma kanku ruwa, wata rana sai labari. Waɗancan da muka ambata, tsawa ta afka a kansu. Allah ya ƙwanƙwasa zukatansu da azaba, yanzu suna cikin ƙasa, ba wanda ya san halin da suke ciki sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka iya jin motsin kowa. Lokacin da yake maganganunsa, ya yi maganganun ya gama, amma yanzu sai dai in Ƙur'ani ne ya ɗauko labarin ka ji shi, amma ba a jin su, ba a jin motsinsu, ko tarinsu ba a ji, ko gyaran muryarsu ba a ji. Na haka kai ma shafa ma kanka ruwa, lokaci zai ƙure ma kuma za ka tafi. Kuma babu abin da za ka girba sai abin da ka shuka. Na haka ina yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka bar talakawan nan su zamanto rayuwa cikin walwala. Lokaci yana ƙure maka, za ka mutu kuma za ka bar wannan duniya, kuma za ka girbi abin da ka shuka. Don haka al'umma tana cikin wahala, mutane suna cikin kakadikayi. Talauci ya babaye su, kuncin rayuwa ya babaye su, kuma a duk da hakan yanzu so ake sai an kakaba musu wani harajin da ba shi kenan ba. Manzon Allah ya ce Allah yana jinkiri ga azzalumi. Wallahi Allah yana jinkiri ga azzalumi. Wala Allah ma a ƙara ma ƙarfin gwiwa, a ƙara maka tunani, a ƙara ma duk abin da kake ji, ka kuma aiwatar. Allah ya yi jinkiri, sai dai ya ce idan ya tashi kama ka ba za ka ƙwace ba. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya yake cewa haka ubangijin ka yake kama azzalumai masu mulkin alƙariya. Allah ya ce kamunsa mai tsanani ne idan ya tashi kamawa. Ya ku musulmai, duk yadda ƙarfin zalunci ya kai ƙarfi, raunin wanda aka zalunta kuma ya kai rauni, ba zai iya tunkuɗe ma kansa zalunci ba. To kai da aka zalunta ka sani Allah mai rinjaye ne akan wanda ya zalunce ka. Wala Allah zaka gamu da shi an saka mishi sarƙa a ranar tashin alkiyama a daddaure. Mafi kusancin gaggawar girbe azzalumi babu kamar addu'a. Babu shakka kibiyar wanda ya harba ta dan an zalunce shi tana kamawa. Allah yana ɗaukaka kibiyar, kibiyar ita ce addu'a. Allah yana ɗaukaka wannan kibiyar taka sama da gajimare. Kuma ya Allah ya yi rantsuwa ya ce sai na taimake ka ko da bayan ba ka da rai. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum uku ba a mayar da addu'arsu idan sun roƙa.